Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 8. Sam Aisha bata sa damuwar abin da ya faru a ranta ba, dan bayan ta yi wanka ta ɗauro alola, rigar baccinta ta zira ta kwanta, ta ɗauko wayarta, ta buɗe bidiyon da Jidda ta yi mata a dandali, tana kallo, tana ta dariya ita kaɗai. A ranta tana son rawa, tana son kiɗa, shi yasa duk wani biki baya wuce ta, a je a yi rawa a yi liƙi, hakan na sa ta nishaɗi sosai. Tana zuwa inda Ahmad ya zo ya hange ta sanda Awali Bulus yake mata liƙin kuɗi. Ta ja tsaki, ko ina ruwansa da ni? Na sha gaya masa ya fita daga sabgata, baya ji. Wata rana sai na masa rashin mutunci wallahi. Gashi gobe za su tafi, ji take yi kamar su ƙara kwana, dan kawai ta koma dandali. Ba ita ba, hata ƙannanta suna jin daɗin rawar dandalin nan. Dan Saratu ta cewa ta ina ma mu ma muna da shi a Katsina, da duk dare sai mun je. Yau ma a falo ta tadda su suna karyawa. Kaya ɗaya ya zo da su, don haka su ya ƙara maidawa, amma ba za ka ce ya saka su ba, don Ahmad akwai tsafta. Komai nashi neat. Shi yasa Anti Fati take cewa idan Ahmad ya kuɗi ba ƙaramin haɗaɗɗen gaye za a yi ba, don ta ko ina ya yi. Kamar koyaushe a ƙasan kafet ya zauna, idanunsa akan kujerar da Aisha ke zama. A ransa ya ce wannan 'yar jin kan ko bata tashi ba ne. Muryar ƙannansa ta katse shi, inda suka haɗa baki wajen gaishe shi. Ya amsa, kamar ya tambaye su ina Aisha, sai kuma ya fasa. Koko da ƙosai ne sai ɗumaman tuwo. Ya san ɗumaman nashi ne, dan tun jiya ya sanar da Mamman yau da ɗumame zai karya. Kwanan ɗumaman ya janyo gabansa ya fara ci bayan ya sa kakide da yajin daddawa. Abincin yake ci amma hankalinsa yana kan Aisha. Ya san iwar haka tana nan ana karyawa tare da ita. Ƙanshi ya ji, ya fara ɗago kansa. Subhanallah, ya faɗi a ransa. Wani ɗan ƙareren les ne a jikinta, doguwar riga. Ɗinkin ya yi bala'in amsarta. Ba dan karye ƙarya ba sai ya ce bata taɓa yi masa kyau irin yau ba. Duk da cewa Aisha tana da son kwalliya, a koda yaushe zaka ganta fes da ita. Ko ba inda za ta je zaka ganta da kwalliyarta, ga ta da son ƙamshi. In ta tashi sa turare sai ta fesa sama da kala 5. Idan ka ji ƙamshin sai ka rasa wani turare ta fesa. Kasa ɗauke idanunsa ya a kanta, har ta ƙaraso ta zauna. Ƙannanta suka so gaida ita. Saratu ta miƙe ta je ta ɗauko mata breakfast ɗinta. Biredi ne aka soya mata shi da ƙwai, sai tea. Anti, ko zaki sako sai kin fi jin daɗin karyawar. A'a, ban na a nan. Ta ɗora mata akan kujerar da take kai. A hankali ya sauke idanunsa a kanta. Yana takaicin wannan muguwar ɗabi'a tata, wato yau ma ba za ta gaida shi ba kenan. Kila tana jiran shi ne zai gaishe ta. Ya ji ransa babu daɗi. Jidda ta ce, "Anti, wallahi ji nake yi kaman kada mu tafi." Ta kurɓi shayi tana dubanta, ita ma abin da yake ranta kenan. Saratu ta ce, "Yau ma mu koma dandali ko?" Ya ɗago yana hararta. "Ku koma gurin shedanci dai." Da sauri Aisha ta dube shi. Shedan ma idanunsa yana kanta. Ta kau da kanta da sauri. Ta ji haushin abin da ya faɗa, sai dai tana tsoron yin magana. Don muskilancinta tana tsoron Ahmad, don ta lura zafi gare shi. Abu kaɗan sai ya ce zai kai mata duka. Duk da bai taɓa dukan nata ba, ta san idan har ta ce za ta nuna masa taurin kai, wata rana za ta sha mari. Shi yasa ko ta yi yunƙurin gaya masa magana sai ta fasa. Amma yanda ta raina shi tana ganin shi ba kowa ba, sannan ba shi da komai. Ba dan a tsaye yake ba, da ya sha magana. Sai dai aka yi rashin sa'a idan ransa ya ɓaci. Duk abin da Baba Ƙarami zai masa a kanta ba zai fasa taɓa lafiyar jikinta ba, saboda yana da zafi sannan baya ɗaukar raini. 11:30 suka fito tsakar gida tare da kayansu, inda ta sa su Saratu suka rufe fatsin abban nasu. Suna zaune kan tabarma suna jiran fitowar kawu su yi masa sallama. Mamman ya ɗan ya fito shi da hannu. Ya tashi ya nufi inda yake, ya ja hannunsa suka koma ɓangarensa. "Gulma zan maka," ya faɗa idanunsa a kansa. Jiya baban Awali Bulus ya yi wa kawu magana akan Aisha. Ji yayi babu daɗi a ransa, amma tuna wace ce ita sai ya samu nutsuwa, dan ya san Aisha ba za ta taɓa aurensa ba, ko da kuwa shi kaɗai ya rage a duniya. Ta zauna a wannan ƙauyen? Tab, yayi dariya. To me kawu ya ce masa? Ce masa yayi tana da miji, gabansa ya faɗi, amma ya dake, miji kuma? Eh, haka ya ce. A ransa ya ce, to ko dai Baba Ƙarami ya sanar da kawun cewa ya mata miji ne. Lokaci ɗaya ya ji hankalinsa yana neman tashi, ya sunkuyar da kansa. Anya ko ba gaskiyar Mamman ba ne da ya ce san Aisha yake yi? Idan ba haka ba me na damuwa dan an ce tana da miji? Mamman ya dafa shi. Ahmad, na ce maka son yarinyar nan kake yi ka ki yadda. Shi dai bai tanka masa ba. Ina ganin idan kana son ta ka gwada sa'ar ka mana. Ya dan yi murmushin yaƙi. Kai ba ka ce tana da miji. Ka ga ba wata magana na gwada sa'ata. Amma mu bar maganar nan, Mamman. Abin da zai faru shi ake yi. Fitowar kawu ya sa suka dawo tsakar gidan. Yana zaune tare da sauran yaran. Gefensa ya zo ya zauna, Aisha na gefe tana ta tattaɓa wayarta. Idanunsa a kanta. Ya dai san ba chatting take yi ba tunda babu network. Ya so magai da kawun. Kun shirya za ku tafi ko? Ahmad ya ce, "Eh kawu." To alhamdulillahi. Na ji daɗin wannan ziyarar da kuka kawo min. Allah ya muku albarka, Allah ya haɗa kanku. Ina so ku dinga zumunci, saboda zumunci abu ne mai kyau. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya yanke zumunci baya tare da ni, dan shi ne asalinku, sannan tushenku, saboda iyayenku a nan suka taso, ko bayan raina ku dinga zuwa kuna zumunci. Ke Aisha, yau mai gari ya zo min da maganar ɗansa yana son aurenki. Su da suka rufe bakunansa saboda dariyar da ta taho musu. Wannan ai almara ce, me Aisha za ta yi da Awwalu? Wai ya gamu da ke a dandali. Da ya tambaya sai aka ce masa baƙi ne suka zo gidana. Shi ne ya sanar da mahaifinsa ɗazu ya zo min da magana. Amma ni ina ganin gida bai ƙoshi ba, yaushe za a bawa bare? Tunda Ahmad ya ce ko budurwa ba shi da ita. Kawai a haɗa zumunci ke da shi. Shi yasa na ce masa kina da miji. A zabura ta ɗago kanta tana duban kawun. Idan Ahmad a kanta ya ga wani yanayi za ta nuna. Shi kam ransa fari tas, duk da ya san da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Mai da kanta ta kan wayarta ba tare da ta nuna wata damuwa ba, saboda ta san ba yadda za a yi mata auren dole, sannan ba za ta taɓa auren Ahmad ba, wanda ko tayar keke ba shi da shi, balle a je ga keke ko mashin. Tab, ita maganar ma dadiya ta so bata, amma sai ta dake, kada su ɗauka ko ta amince ne. Saratu da Jidda kuwa ransu fari tas, suna addu'ar Allah ya tabbatar, tuwo na mai na kenan. Kuma abu nasu ta kowane ɓangare. Kawu ya ci gaba da faɗin, zan samu baban naku ne masa magana kawai a haɗa aurenku. Kai Ahmad, sai ka haƙura ka dawo Katsina ka zauna kusa da shi. Babu wanda ya magana ban da Aisha, da ta soma tunanin kada fa abbanta ya tarsasa ta tunda yana jin maganar kawu. Anya kuwa? Yana jin maganar kawu, amma kuma ai ita ma yana jin maganar ta. Muddin ta ce ba ta so, to ba zai taɓa yi mata dole ba. Allah ya muku albarka. Ku tashi ku tafi, ga tsarabar ku nan. Kai Mamman, ka ɗiba a kai musu mota. Suka miƙe ga baki ɗayansu. Bayan mota suka buɗe suka shishiga, inda Aisha take tsaye, tunani take yi akan maganar kawu, abin ya tsaya mata a rai. Bai dace ta yi shiru ba, don yin shirinta yana nufin ta amince. Da ta sani da tun lokacin ta ce ita ba ta son sa. Da shi kenan sai a bar maganar a nan inda aka yi ta. To ko dai komawa za ta yi ne? Shiga mu je mana, ta ji Ahmad yana magana, ta dago tana dubansa. Duk da yana jin farin ciki a ransa da kalaman kawu, amma sai ya ɗan ɗaure fuska. Kina ɓata mana lokaci, idan baki shirya tafiya ba mu tafi kya taho daga baya. Ta yi masa kallon raini, ni da motar ubana a ce za a tafi a bar ni? Ta faɗi a ranta. Hankalinta ne ya rabu gida biyu, ji take yi kamar ta koma gurin kawu, don ta tsaye da wannan tatsuniyar da bata taso ba. Wata zuciyar ta ce ki je kawai, sanin kanki ne duk abin da kike so shi dadinki yake so. Muddin kika ce ba kya son sa, ba zai taɓa aura miki shi ba. Da wannan tunanin ta riƙe murfin motar ta taka ta hau, dan Ahmad har ya tashe ta. A ranta ta ce, ɗan rainin hankali. Da tafiya za ka yi ka bar ni? Duk a ranta take wannan maganar dan bata isa ta yi ta a gabansa ba. Ikon Allah, wannan karan ba su sha wahalar hanya ba, su Saratu hirarsu suke ta yi a tsakaninsu, banda Ahmad da Aisha, da ba wanda yake yi wa ɗan uwansa magana. Kowa tunani ne a ransa, surutun su ya ishe ta ta juya bayan motar. Kun dame ni da surutu, za ku yi mana shiru ko kuwa? Da tsawa ta maganar, ya juyo yana dubanta, ta wani ɗaure fuska. A ransa ya ce ba su suka karzo man ba ai. Ɗan rage gudu ya yi sannan ya ɗan juya. Kai, ku yi hirarku, mutum da bakinsa sai a hana shi magana? A fusace ta kuma juyawa, wallahi na ji maganar wata a cikinku, kun san kwanan zancen. Don kowacen ku ta san halina kamar yunwa cikinta. Tsit suka yi, don ko tari babu wanda ya sake yi. Shi ma bai ƙara magana ba, don ya lura yaran suna bala'in tsoronta. Sannan baya so su dinga sa'in sa a gaban yara. Tuni suka baro hanyar ƙauyen suka hau kwalta, ta ɗauko wayarta, abbanta ta fara kira. Sai dai wayarsa busy, ta buɗe data. Tuni saƙonni suka fara shigowa wayarta, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ta soma bi tana duddubawa, wani ta bada amsa, wani kuma ta wuce shi. A haraba gidan ya fakin, ta nasu Saratu suka furfuto, tana zaune ita ta kasa fitowa, dan maganar kawu ce ta ƙara faɗowa a ranta. Shi ma wayarsa ya ɗauka don ya gaji da shigowar text, yana cikin dubawa ya ji maganarta. Wai da gaske kawu yake abin da ya faɗa? Ya dago kansa daga kan wayar. Me yasa baki tambaye shi ba? Cikin rashin kunya ta ce, to ka koma ka gaya masa ni ina da wanda zan aura. Ya ƙara ɗaure fuskarsa ta mau, ni ɗan aikenki ne? Ke ki koma ki gaya masa mana. Ya buɗe ƙofar ya fita tare da cilla mata ki ɗin motar. Ki koma ki sanar da shi idan har kin cika mara kunya. Fita ya inda ya tadda su Jidda sai kuskus suke yi. Ya tuno da kayansa da yake but ɗin motar tare da tsarabarsa da aka ba su. Ya koma cikin motar. Tana nan zaune inda ya batta.
Key ɗin ma bata ɗauka ba, ya sa hannu ya ɗauka ya je ya buɗe boot ɗin, ya ɗauko kayansa da tsarabarsa. Ya dubi su Jidda yana faɗin, "Ku ɗibi kayan ku shiga da su ciki, ni zan wuce." "Ba za ka shigo ba?" "A gajiye nake, zan je ne wanka na huta." Ya faɗa yana nufar hanyar waje. Sai lokacin ta ɗago kanta ta bi shi da kallo, tana hararsa, ɗan rainin hankali. A ce wai ta auri wannan, ta ja tsaki, Allah ya sauwaƙe. Kamar ita a ce ta auri Ahmad. Duk da ka san idan ka cire babin shi ba shi da wata illa, don ta ko ina Ahmad ya yi, sai dai kawai talaka ne. Sai da yaran suka gama kwashe kayan suka shiga da shi cikin gidan, sannan ta fito ta rufe motar ta bi bayan su. A gajiye yake sosai. Ya yi sa'a yana fitowa ya samu a daidaita sahu ya ajiye wata mata, zai juya, ya tsaye da shi. "Ƙofar Masari, shiga mu je. Amma zan ɗan kai wani saƙo." "Ba damuwa, mu je." Suka taho, Allah Allah yake yi ya zo gida ya samu ya huta. A daidai ƙofar asibitin Alheri Clinic Layout ya hangi Anti Fati a tsaye, idanunsa a kanta. Yana mamakin anya kuwa ita ce? Idan ita ce, me ya samu motarta? Suna ƙarasowa ya ga ita ɗin ce. Ya ce wa mai a daidaita sahun ya tsaya, ya samu guri daidai inda take yi fakin. "Anti," ya kira sunanta, ta juyo sai kuma ta saki murmushi. Ta ƙaraso tana faɗin, "Kun dawo kenan Ahmad?" "Ya isowar mu kenan, ko cikin gida ban shiga ba." "Shigo mana mu ƙarasa." Ya matsa mata ta shiga ciki ta zauna. "Sani da hanya, ya mutanen ƙauye?" "Lafiya lau, suna gaishe ku. Amma fa Ahmad ka daɗe. Kai da kace kwana ɗaya za ka yi tunda baka je ranar da kai niyya ba?" Anti ke dai bari. Ni ma ba haka na so ba wallahi, Baba ƙarami ne da muka yi waya ya ce mu ƙara kwana, saboda wai mu samu mu ziyarci ‘yan uwa, kuma kin san bana iya yi masa musu. Ai kuwa za ka sha faɗa gurin Alhaji Adamu. Ya kira ni yana ta faɗa saboda ya kira nan baka a kashe. Ƙauyen suna da matsalar network ne, shi yasa ba a samu na. Baba ƙarami ma sai da muka je kan wani dutse sannan muka iya yin waya da shi, amma gobe da wuri zan wuce insha Allah. Suna zuwa ya dire mata tsarabar da ya kawo, ya nufi ɗakin sa ya yi wanka, ya yi sallah, ya kwanta, sai dab da magariba ya farka. Abinci ya gani an kawo masa. Duk da yana jin yunwa amma sai da ya gabatar da sallar la'asar sannan ya ci abincin ya fito. Ƙofar gida ya tafi gurin Musti, kasancewar yau ya kawo masa ziyara. Suna zaune suna hira yake tambaye shi ya ƙauyen. "Lafiya Musti. Ina nan ina mamakin yadda zaka iya tafiya da wannan muskilar yarinyar. Dan na san hanyar ku ba za ta taɓa haɗuwa ba." Ya dube shi yana murmushi, musamman da ya tuna maganar kawun ƙauye. "Me yasa ka faɗi haka?" Ya tambaye shi. "Gani ne ita akwai jin kai da muskilanci, kai kuma na san halinka ba za ka taɓa ɗauka ba. Kaga ko za ku yi ta samun saɓani ne." Ya gyara zamansa, kamar kuwa ka sani, dan mun yi ta haurawa da ita. Dan ma na lura tana tsoron duka, da ta so yi min rashin kunya nake yin kanta sai ta kasa. Ya sanar da shi magana kawu na safiyar yau, ya zaro ido, shi ma kawun ya san abin da yake faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Idanunsa a kansa. Duk da ya san dalili amma ya tambaye shi, "Me yasa ka ce haka?" "Haba Ahmad, sanin kanka ne Asha ba ta son talaka. Ko mu'amala da su bata fiye so ba, musamman namiji. Shin ka san Idris Alasan?" Ya ɗaga kansa. "To kwanaki sai da ta dizga shi a gaban mutane." Idanunsa a kansa. "To ai shi ubansa yana da kuɗi." "Sosai kuwa, amma ai gani take yi ta wuce ajinsa. An ce Faisal ne yake santa, kuma shi ma ba aurenta zai yi ba. Don kowa ya san shi da lalata 'ya'yan mutane." Ahmad ya shiru yana tunani. Tabbas ya taɓa jin tana magana Faisal ɗin nan, wanda ta ce ya rungume ta. Sannan shi Faisal ɗin ma yana da wadda zai aura. Auren zumunci babansa zai masa, saboda ya gaji da kawo ƙararsa da mutane suke yi akan 'ya'yansu. Shi ne zai haɗa shi aure da wata 'yar ƙaninsa. Saboda yanda yake ɓata 'ya'yan mutane, da a ce babansa ba wani ba ne, da tuni an kulle shi. Amma shiru kake ji saboda suna da kuɗi. To kai ina kake jin Faisal ɗin yana santa? To ai ita Aishan ajinsu ɗaya da Khalifa ƙanina. Duk wani labarinta a gurinsa nake samu. Ta yi fice sosai a makarantar. Sai dai tana da kyakkyawar shaida. Kaga na farko yarinyar akwai ƙoƙari. Kusan mu ce duk makarantar da wuya a samu mai ƙoƙarinta. Sannan ba ta taɓa kula maza da sunan shashanci. A ce wasu ko gaisuwa ba ta haɗa ka da ita, musamman idan ta daina ajinka. Sannan akwai ta da ƙawaye, waɗanda mafi yawansu halinsu ya zo ɗaya. Wasu kuma suna tare da ita ne saboda suna son morarta. Matsalar da ta farko kuma ita ce muguwar shigarta, wadda take ɗaukan hankalin maza. Sai muskilanci da raina talaka, wanda zan iya cewa wannan kuma laifin mahaifinta ne. Haka ne Mustapha. Na san laifin Baba Ƙarami ne akan halin Aisha, wanda nake guje masa da na sani nan gaba. Saboda Aisha mace ce, kuma gidan wani za ta je. San da yake yi mata yayi yawa, ya gama shagwaɓa ta. Duk wanda zai aure ta zai sha wahalar ta wallahi. Yana dadiya ya ce, "To ai kai ne," ya dube shi. Shi kansa kawun ya san hakan ba zai yiwu ba ai. Na yi mamaki ma da ta yi masa shiru a sanda ya faɗi magana. Na zaci a take za ta ce ba ta sona, amma sai ta yi shiru. Hakan ya bawa kawu damar ci gaba da ƙarfafa maganar. To ko ta amince?
Ina fa amincewa? Ya sanar da shi abin da ta faɗa sanda suka iso gida. Bai yi mamaki ba, dan ya san halin Aisha ba za ta taɓa yarda da auren Ahmad ba. To kai me yasa baka yi magana ba? Me zan ce? Ka sanar da kawu cewa abin da yake faɗa ba zai yiwu ba. Kai ka san ban fiye babba yana magana ni ma ina yi ba. Sannan shi gani yake yi ya isa da ni, shi yasa ya yanke wannan hukuncin. Idan na fara yin magana zai ga kamar ina jayayya da shi ne, ko ba na son abin da ya faɗa. Shi yasa na yi masa shiru. A'a Ahmad, ko dai kai ma kana son ta ne? Ya miƙe yana murmushi. Ni dai ban gaya maka haka ba. A ransa kuma faɗi yake, me yasa kowa yake cewa yana son ta? Dan babu wani abu da zai nuna yana son ta ɗin, dan tun asali baya shige mata, a taƙaice ma ko nan bata ba shi da ita. Idan har suka haɗu gidan ya je, wanda zuwa yanzu ma magana ba ta haɗa su, dan ba ta masa shi ma kuma baya mata. Dan yana ganin ita ce ya dace ta yi masa kuma ba ta yi masa. A kan me a matsayinsa na babba shi zai tsaya yana yi mata magana?
Sun daɗe da Musti suna hira, ganin dare ya so mai yasa ya koma gida, akan da safe zai biya gidan Baba Ƙarami ya masa sallama, tunda a yau ɗin bai samu ganinsa ba. Suna zaune a falo shi da su Khadija, ‘'ya'yan Anti Fati, suna ta hira, ya shaƙu da yaran, dan tun suna ƙanana suka shaƙu da shi, yanzu haka sun fi sakewa da shi akan babansu. A nan ya ci abinci, yana shirin tashi ya je ya kwanta Anti Fati ta fito. Wai ka kira Alhaji Adamu kuwa? A'a anti, amma zan kira shi idan na kwanta. Ya miƙe, bar na je na kwanta, so nake na tashi da wuri gobe. Washe gari tare da yaran ya karya suka wuce makaranta. Shi ya je ya ɗauko jakarsa ya fito, anti ta dube shi, an fito? Eh anti. Zauna ka ji. Ya zauna akan kujerar da ke kallon wadda take zaune. Ahmad, ina ƙara gaya maka. Ka fidda mace kai aure, aƙalla yanzu ka haura 30. Ko a nan sawo'inka suna da aure, har waɗanda ba su kai ka ba. Ina jin daga kai sai Mustapha kuka rage. Shi ma ya ce min ya kai kuɗi. To ka ji ko? To ai anta auren ne. Na gaya maka zan maka komai Ahmad, daidai ƙarfin mu zami. Idan a kanan baka samu ba ka zo nan ka duba mana. Ya tana da zancen kawu. Ya rasa me yasa yake jin daɗin maganar kawun na cewa zai haɗa su aure da Aisha. Yana so ya sanar da anta sai kuma ya fasa, saboda ya san ba za ta taɓa goyon bayansa ba. Ya rasa dalilin da yasa jininsu bai haɗu ba. Ka ji me na ce ko? Na ji anti, na ma yi wani tunani. Amma idan na yanke hukunci zan miki magana. Yauwa, to ko kai fa? Ya miƙe ta biyo shi kamar ko da yaushe har gate, tana masa addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. A falo ya tadda Baba Ƙarama da yaransa har da su Saratu, sai ‘'yan lelan tashi da ke zaune dab da shi. Da alama wani abin take nuna masa a waya. Ya ɗago yana amsa Ahmad sallamar da ya masa, ya so magai da shi ya amsa, inda ƙannansa suka shiga gaishe shi shi ma ya amsa. Baba Ƙarami ya dubi Aisha, ban jikin gaida yayanki ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.
Sai an jima.